لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina yi mana umarni da wasiya ni da kaina ga ku baki ɗaya, mu dawwama a wajen jin tsoron Allah. Mu yi ta yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yi ta yawaita zikiri da istighfari da sadar da zumunta da ayyukan alheri, saboda mutuwa tana kusa. Bayan haka, ni ina sane, ku kuna sane cewa mu 'yan arewacin Najeriya muna fama da matsaloli manya-manya kamar duwatsu. Muna fama da matsala ta yunwa. Idan ko aka ce yunwa, to ba sai ka tambayi talauci ba. Kawai sai a aje talauci gefe, domin yunwa jikanyar talauci ce, ba ma ɗiyar shi ba ce. Hakan sai da aka samu kakan tukuna, sannan aka samu me? Aka samu jikanya. Muna fama da rashin zaman lafiya, kamar Boko Haram, kamar 'yan bindigar daji waɗanda suke kame komi a duniya kuma su kashe kowa. Muna fama da matsalar saɓani na ƙabilanci da na addini na babu dalili da na aƙidu, kamar abin da yake faruwa Filato, Kaduna, Taraba, Nasarawa, Benue da sauran wurare. Muna fama da ma abin da muka fi jin tsoron abin da zai faru shine na rashin zaman lahiya wanda aka nasa ƙwansa a yanzu ake ƙoƙarin a fara ƙyanƙyashe shi, shine faɗan ƙabilanci da rikici wanda za a haɗawa tsakanin Fulani da Hausawa a arewacin Najeriya ƙarƙashin da'awar Jaruma Hausa ko kuma ƙungiyar su Jaruma Hausa, ƙungiyar 'yan bazata maƙetata, wanda a yanzu su 'yan bazatan nan sun samu ɗigon farawa. Dama babu wanda suke zagi sai Fulatani, sai da suka koma suka ɗauko malamin su tukuna, Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu, suka la'ance, suka yi mai sunayen da kai ba za ka iya wani ɗan daba ba. Suka ambace da sunaye na ƙazafi da na walakantarwa. Sai kuma gashi yanzu an yi rashin sa'a, an zo 'yan bindiga sun kama mai martaba Sarkin Gobir bayan ya yi sati 3 a hannunsu. Gwamnati ba ta yi komi ba ta jihar Sokoto, ta tarayya ba ta yi komi ba. Bawan Allah nan ya walakanta, suka hitar da bidiyonsa yana neman ɗauki ga yadda Bahaushe, Hausa Fulani suka san wa ake kira Bagobiri, kuma suka san wannan sarkinsu ne yake neman agaji ɗaure da hannu a baya. To kai ka san wurin akwai wasu saƙuna da ake son a isar, kuma akwai abin da ake son a dasa. Kuma sa'an nan aka danganta waɗanda suke kisan nan Fulani ne, sun kashe sarkin Gobirawa gaba ɗaya. Me ya ja? Me ake so a kafa? Ana son a kafa wannan da'awar da ita Jaruma Hausa take yi da ita da mutanenta, cewa Fulani suna kashen Hausawa. To yanzu ga Fulani sun kashe sarkin Gobirawa, wanda dama sun kalama cewa Shehu Ɗan Fodiyo ya ci amanar sarkin Gobir ne, don haka ya yaƙe su, ya kafa daula ta Fulani ba daular Musulunci ba.
To ai arna ne, saboda ɗan zaman lahiyar da ya rage mana a nan arewa shine ake son a ƙarasa shi gaba ɗaya. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kare mu daga sharrin su. Wannan gaba ta huɗu da muke tsammanin faruwar ta, wanda ta ma riga ta fara faruwa, domin yanzu haka akwai ƙauyukan da Bahillace bai isa ya shiga ba, akwai kuma wuraren da Bahaushe bai isa ya shiga ba a arewa. Wuraren da aka yi zama tsawon shekara da shekaru, shekaru ɗaruruwa ana zaune wuri guda, har an waye gari wasu Fulanin ba su jin Hillanci, Hausa suke ji. Har wani ma mai rediyo, mai labari a cikin gidan rediyo yana ba da tarihin Fulani Zamfarawa, wai asalin Fulani Zamfarawa wasu Hilani ne asalin su, dama ba su iya Hillanci ba. Na ce Allah sarki, wannan bai san asalin tarihin Hilani Zamfarawa ba. Mu ne Fulani na Zamfarawa. Kakanninmu daga shekara 150 hillancinmu ya fara lalacewa saboda haɗuwa da muka yi da Hausawa, da kyakkyawan mu'amala da Hausawa, da auratayya, da ainihin zama wuri guda, da cinikayya, da kiwo tare, da noma tare, da komi tare. Sai aka waye gari gaba ɗaya kakanninmu sun watsar da hillanci, sai dai wajen gaisawa. Idan kana son ka tabbatar da wannan magana tawa, ka je Ƙauran Namoda, ka je fada Ƙauran Namoda, ka zauna ka ji yadda su ƴan ƙaura suke gaisawa Filanin. Za su ce "No belɗum, Ali jam", sai a ci gaba da Hausa. Banda wannan babu wata. Fulani ne sun ji hillanci tsiram, amma sun bari saboda kyakkyawan hulɗa da ke tsakaninsu da mai da Hausawa. Wai yau su ne aka waye gari wai Hilanin Zamfara su ne suke kashe junansu a matsayin abokan gaba. To wannan kashin Sarkin Gobir, duk mai hankali ya yi addu'a. A ƙarƙashin wannan, kafin mu wuce akan matsalolinmu, na farko dai muna kira ga su Gobirawa, musulmi ne, ko kahin Shehu Ɗan Fodiyo zo ya isko su musulmi ne. Kuma an samu miyagun malamai waɗanda suka haɗa Shehu Ɗan Fodiyo da su a ƙarƙashin shi mai martaba Sarkin Gobir na wancan lokaci. Salihi ne, amma aka sami miyagun malamai 'yan shan miya suka haɗa shi da shi, har aka waye gari tun aka yi ta tura mutane ana kashe almajiran Ɗan Fodiyo. Tun ana kashe su, ana kashe su, suna hankuri har suka kai aka kore su daga ainihin Ɗagel, inda aka haihi Ɗan Fodiyo, ya koma Godo a ainihin ɓangaren Kebbi na yanzu. Aka sake turawa wannan sarkin mai mutunci, Allah ya karɓi rayuwarsa, aka yi ta turawa cewa sai an kashe su, an ƙarar da su gaba ɗaya. Ba lokacin tarihi ba ne wannan, amma dai don ku san meye asalin jihadin Ɗan Fodiyo. Jihadin Ɗan Fodiyo da'awa ce, daga baya aka ce sai an hana shi da'awa kuma sai an kashe su gaba ɗaya. Suka tashi suka ce bari su kare kansu. Wannan abin da ya faru kenan, har abu ya zama jihadi, aka kafa daular musulunci, aka yi shari'a da littafin Allah, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har tun daga nan har Borno. Kaga Ɗan Fodiyo ba sharri ya kawo ba, alheri ya kawo, tunda musulunci ya kawo. Ya zo ya isko ƙasar Gobir musulmai ne, amma mata ba su sa lulluɓi, ba su sa hijabi, ba a komai. To abin da muke kira ga ƴan uwanmu Gobira, Hausa, ibn musulmai, ku yi haƙuri. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, faltasbiru wal tahtasib. Mun tabbatar da cewa Sarkin Gobir, na rantse da Allah, kuma kun sani ku Gobirawa da dukkan wani wanda ake son a shaja'a a tadda bala'i a yanzu, wannan rana da Sarkin Gobir ya rasu, ba yadda za a yi a duniya ya wuce ta sai ya rasu. Sa'an nan kuma wannan mutuwar da ya yi a irin wannan yanayin, an riga an rubuta ta za a yi ta, kuma za a yi ta a lokacin da Allah ya kawo mana social media. An rubuta wannan tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Saboda haka mu yarda da ƙaddara ta Allah domin mu samu sauƙin raɗaɗin bala'in da ya shiga. Ni ina cikin waɗanda suka ruɗe tun ma farkon bidiyo ɗinsu da na gani, kuma na yi maganganu, kuma na tura an gani a bidiyo. Muna kiran ku, ku yi haƙuri. Muna ba da ta'aziyya ga ainihin su 'yan masarautar Gobir da ainihin 'ya'yansa da matansa, waɗanda muka gani suna magana suna kuka duka. Allah ya ba ku haƙuri. Mu ma mahaifanmu duk sun rasu, amma dai ku naku rasuwar ta yi muna baƙin ciki. Mu da ku duk mun yi musharaka, duk mun yi ittifaki a wajen wanga baƙin cikin. Kuma Allah ya gafarta mashi, ya sa ya zama shahada a gare shi. Waɗanda suka kashe shi, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yi masu abin da ya dace da su. Waɗanda suka kashe Sarkin Gobir, Allah muna roƙonka, Allah ka yi masu abin da ya dace da su na uquba a duniya, kuma ka laƙana musu darasi a nan duniya kafin lahira. Amma in sun tuba kuma magana ta ƙare.
Domin hatta wanda suna kashe ainihin sahabban Annabi Muhammadu su sama, idan sun tuba Allah na karɓar tubarsu. Sannan muna kira akan cewa waɗanda suke shugabannin 'yan bindiga da suke da'awar cewa su ba ɓarayi ba ne, su hito su yi magana akan cewa wannan abin da waɗannan yaran suka yi, suka ci mutuncin mai martaba Sarkin Gobir, su hito su yi bara'a kuma su ja kunnen cewa kada a sake yin wannan. Su shugabannin irin su Turji, irin su Dogoji, irin sauransu, su hito su yi bara'a da wannan magana da ainihin abin da akan wannan rashin mutunci da waɗannan mutane suka yi. Fulani ba san irin wannan rashin mutunci ba da cin mutunci da rashin da'a. A hito a yi ainihin bara'a akan wannan. Sannan muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya cewa wannan matsala fa yanzu wannan ta kashe Sarkin Gobir, wallahi idan aka yi wasa, to yadda aka yi wasa da Boko Haram ya buwaya, aka yi wasa da wannan bandit suka zo suka buwaya, haka kuma wannan bala'i zai taso kuma yanzu. Domin yadda na ji matasan Gobirawa suna maganganu, wallahi tallahi babu kyau. Allah ya muna magani. Musamman ga ita wannan shaidaniya Jaruma Hausa da ƙungiyarta, wadda take son ta yamutse Hausawa da Fulani, al'amari ya lalace. Allah tabaraka ta'ala ya muna magani. Abu na biyar, muna fama da abin da ya shafi sata ga ainihin mutanen ainihin 'yan Cana da ainihin mutanen sauran Turawa a wajen zinare mu da ma'adinin mu da komai, ana haɗa kai da shugabanni. Dukkan waɗanga abubuwa gaba ɗaya sun ƙara tabbata, musamman a yadda muka waye gari tarbiyya ta ilimi ta rushe, tarbiyya ta ilimin boko ta rushe, ballantana ta ilimin addinin Musulunci da iliminsa da tarbiyya ta Musulunci mai kyau. Har an waye gari yau, an waye gari a arewa yaro matashi ƙarami zai iya zagin babban sarki, zai iya zagin babban shehin malami, zai iya zagin kowane irin shugaba. To duk wa'innan abubuwa gaba ɗaya sun faru ne a ƙarƙashin, wato tun lokacin da muka rasa shugabanni na gari, su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa da sauransu. Muka samu shugabannin da 'ya'yansu kawai suke so sai kansu. Wannan shine tabbas al'amarin da yake faruwa. Domin an yi ittifaki, duk duniya an yi ittifaki, babu wata ƙasa da take da arziki na komi, arzikin mutum, arzikin komi gaba ɗaya irin Najeriya. Duk duniya gaba ɗaya Najeriya ɗaya ce Allah ya ba komi. Duk wani abin da ƙasa take buƙata a Najeriya Allah ya ba mu shi. In rana ce muna da ita, in sahara ce muna da ita, in ruwa ne muna da ita, in teku ce muna da ita, in duwatsu ne muna da shi, in wurin noma ne muna da shi, in wurin kiwo ne muna da shi, in ma'adini ne muna da shi, in man fetur ne muna da shi, in zinari ne muna da shi, in mutane ne ƙwararru 'yan baiwa muna da su, komai muna da shi. Amma me muka rasa? Shugabanni na gari. Wannan an yi ittifaki duk duniya gaba ɗaya. Duk duniya wannan an yi ittifaki cewa ba mu da shugabanni na gari a Najeriya. Ga dai yanzu mutum da haka an yi ittifaki akan haka. To me mafita? Mafita shine mafita guda biyu ce. Na farko dai, kada mu rena kanmu, don Allah mu yi addu'a, mu koma ma Allah, mu yi roƙon Allah, mu yi sadaka, mu sada zumunta, mu yi tuba, mu yi istighfari, mu roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala ya kawo mu da sauƙin wannan bala'i. Mun ga ruwan sama sun fara sauka. Abu na ƙarshe shine mu yi tanadi dan ainihin 2027 da kuma abin da ya yi gaba 2027. Muna roƙon Allah taimake mu, amma Annabi ya ce sallallahu alaihi lalle babu abin da yake mai da kaddara sai addu'a. Dan haka mu mai da hankali a wajen addu'a. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu innahu dhul qadiru alayhi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.